Honorable Dr. Musa Ilyas Kwankwaso, tsohon kwamishinan raya karkara na gwamnatin Ganduje. Har yanzu ana ta taɓurza akan batun masarautar jihar Kano. Gashi ana gaban kotu. Kuna ci gaba da ganin cewar lallai Alhaji Aminu Ado Bayero shine cikakken sarkin Kano. Me yasa kuka ƙi barin gwamnatin jihar Kano ta zauna lafiya ne akan wannan ɓangare?
A ita ta dawo kanta duk wata matsala. Kuma kana magana sarki Sunusi Lamido Sunusi, ai a kurkuku yake Alhaji, an daure shi kwana 40 a Kano. Mutumin da yake yawo ba yadda za yi wata ya kwana 10 a Kano ko a Najeriya ya tafi wata ƙasa, Alhaji, an ɗaure kwana 40 ko bai sai fito ba. Yana fitowa ko zuwa ishe ka za mu shigar da Aminu Ado Bayero. Kuma sarakuna ya suna nan namu na ƙauye. Wannan so ma ni ya kamata ma duk su fito ma, kowa ya je yi sallah ya shiga gidansa, tunda kotu ta ce status quo. Shine abin da yake akwai, daina ɓata lokaci. A wannan ɗaurare ne, a kurkuku yake.
To amma baka gani cewar shi kansa Alhaji Aminu Ado Bayero shi ma a gidan da yake gudanar da mulkinsa ba gida ba ne wanda gwamnati ko kuma gida ne wanda masarauta take gudanar da gwamnatin take gudanar da shugabanci?
Shi su da suke kirari su ne masu gwamnati, mu muna da gwamnati ne?
Amma ai kuna da gwamnatin tarayya, kamar yadda suka zargi cewar su suka shiga.
Muna tare da Allah, kuma Allah ya maganin su. Mun ce kansa taba, sun taɓa, ga abin da ya faru, ba ruwan Musa.
To amma misali ku ba za ku janye wannan ƙara da kuka shigar ba dan
To ni yanzu in janye abin da yake kan daidai in shiga kuskure? Mutumin da gahi an ko ba komai ina farin ciki, yau yana prison kwana 40 a gidan dabo, bai sai fito ba sai dai je masallaci.
To amma baka gani ana ta zuwa kai cappa gare shi Ƙananan hukumomi 44 suna zuwa.
Biya ake. Biya ake, biya ake. Biya ake ce aje. Kuma ko kai yanzu ba yana ɗama rawani ba, je kai ne sarkin fada ko wakili, ka faɗi ka ce an gaishe ka wakili. Allah ka daina wannan zance.
Amma kai kuma tun farko fa ka ajiye sarautar da aka baka, wataƙila wannan yana nufin da cewa ka haƙura kenan.
Saboda na san ba na san ba za a yi Na san ba za a yi daidai ba, yasa kuma wannan abin naki, kuma yanzu kotu za ta tabbatar da daidai.